Allah. Mu ce alhamdulillahi bi ni'imati tatimmu salihat. Saboda kuwa shugabanci da Allah ya bamu jarabawa ne. Na ji wa'azozi da kuma tsari iri-iri wannan ƙungiya take yi kuma ta assasa a wannan jihar mu mai albarka. Abinda muke gadara da shi shine Allah. Ni ban taɓa tsammanin zan zama gwamna ba a duniya. Na wuce mizanin yadda nake tsammani wa kaina. Haka kuma nake fata wa kowane ɗan Bauchi kuma ko ɗan Najeriya ko musulmi. A yi imani da Allah shine mai bada mulki. Kuma abin da zan ce akan wannan ƙungiya shine kullum suna bani sha'awa. Sha'awa saboda tsari da tsoron Allah. Amfani da ilimi da tauhidi da kuma basira na zamani da na kuma na addini. Yadda shugaba ya tsari aka shiga lunguna da saƙuna na jihar Bauchi ana ta istihadi, gaskiya babu wanda zai biya ku sai Allah. Mu a jihar Bauchi Allah ya mana rahaman zaman lafiya. To muna daɗa roƙo saboda bakunan ku masu albarka wanda ba sa saba ba sa ƙarya, a taimake mu da addu'o'i. Saboda bayin Allah da suke nan a gaskiya muna gwamnatin adawa ne, ba mu da gwamnati a tarayya. Abubuwan da muke samu na jiha ne, amma a gaskiya ba a nuna mana bambanci. Shi yasa muke ƙoƙari mu ga cewa mun yi ayyuka wanda zai taɓa al'umma. To sai gashi Allah ya jarabce mu da wahalhalu iri-iri, taɓarɓarewan tattalin arzikin ƙasa da taɓarɓarewan tsaro da sauransu. Talaka waɗansu wurare ma ba iya zuwa makaranta ko kuma ya je gona. To mu a nan Bauchi muna zuwa gona, muna zuwa makaranta. Ba dabarar mu ba ne, ni'ima ne na Allah. Ba mun fi sauran wuraren ba ne. Yau abin da yake Bauchi shi yake Katsina, shi yake Zamfara, shi yake Kano. Allah ne ya ga dama ya mai da mu daban. Muna neman addu'anku kuma a san cewa wannan ƙasa taku ce, kuma mulki na Allah ne. Kun jarabce mu amma ga abin da muke ciki. Ɗazu nan nake magana da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau cewa na samu wasiƙa wanda dole ne in tsaya in faɗi daga fadar shugaban ƙasa, cewa yana neman addu'a Allah ya ba su basira a gwamnatin tarayya, gwamnatinsu na APC. Allah ya sa su kawo hikima da tsari yadda za su gyara taɓarɓarewan abubuwa. Idan abu ya lalace, baya barin Bala Duguri, baya barin Sheikh Bala Lau, baya barin Adewale, baya barin Ikechukwu. Duk zai taɓa mu. A mana addu'a mu zauna lafiya, mu samu mafita. Taɓarɓarewan kwanakin baya, matsayina na adawa, na yi furuci, na ce kamar mun kama hanyar Venezuela ne, inda aka cire tallafin mai. Yau kowa bai san inda yake ba a wannan ƙasan. Sun fi ko'ina fito da mai a Amerika. Amma ga yadda Allah jarabce su saboda mummunan shugabanci. To shugabanni, muna buƙatan addu'a, muna da rauni, muna buƙatan a yi haƙuri da mu, a yi haƙuri da mu saboda ba za mu iya ciyarwa ba irin taɓarɓare wanda muka samu kanmu. Za mu yi tallafi, amma tallafin na kwana nawa? In ka ba da mutum mai gida da 'ya'ya biyar ma buhu masara kwana nawa ne? Kuma za ka iya bayarwa ko ina? To Allah ne kaɗai ke iya fidda mu a wannan. Muna sane da cewa za mu shiga watan Ramadan, watan rahama, kuma za mu yi tsare-tsare iya gwargwado a jihar mu, mu ga cewa mun ba da tallafi. To a ma wannan ba komai ba ne. Muna roƙon Allah ya ba mu damina mai albarka, Ya ba mu hikima, ya ba mu fasaha yadda za mu dawo da tattalin arzikin Najeriya, yadda za a zauna da tsaro, kuma yadda za a zauna da soyayya. Ina roƙonku da Allah a yi haƙuri da mu, kuma malamai ku yi haƙuri da juna. Wani sa'i ana samun kwaramniya. Na ji abin da wani malami ya faɗi, ya ce malamai, wato Malam Kabiru Gombe, ya ce malamai ba su mai da martanin ana zagin junansu. Haka ne. To ba bai ma taso ba, bai kamata malami na ko'ina ne ya zagi wani malami ba, saboda malaman nan su ne wakilan Annabi Rasulallah.